Assalamu alaikum. Dr. Sultan kashi na uku. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsira da aminci su ƙara jaddada ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amin. Bismillahirrahmanirrahim. A karon farko ya saki murmushi wanda ya fito daga ainihin zuciyar shi. Numfashi kaka ta fesar tare da sauke ajiyar zuciya. Kana ta ce, "Maryam, tashi mu tafi gida, dare na yi." A hankali ta ɗago, idanunta suka sarƙe da na Abdulmalik. Ɗaya wani irin zufa mata matattun idanunsa da suka sake can launi zuwa ja, ko ƙiftawa bai yi. Cikin wani irin yanayi na tsananin kunyarsa da take a kwanan nan, ta yi saurin janye idanunta daga nasa. Cikin sanyin murya mai ɗauke da kunya ta ce, "Yayi Malik, sai da safe." Jin muryar kaka ta faɗin, "Abdul Malik, za mu tafi, Allah ya ƙara sauƙi." "Mu tafi, kaka." Jin muryar Maryam ta ratsa dodon kunnensa, ya yi saurin lumshe idanunsa tare da sauke sassanyar numfashi. "Kaka, bari na zo na raka ku." "A'a Abdul Malik, yi zamanka, kai dai kai da baka da lafiya." "Kaka, bana jin komai yanzu." "A'a Abdul Malik." Tana kai ƙarshen maganar ta ja hannun Maryam suka fice daga cikin ɗakin, kai tsaye suka wuce gida. A hankali ya sauke nannauyar ajiyar zuciya tare da fesar da numfashi mai zafi. Nan abin da ya faru da shi ya riƙa dawo mishi a ƙwaƙwalwa. Ya Rab, ka kare ni daga wannan mummunan al'amari. Ranar baki ɗaya bai rumtsa ba, haka ya kwana yana nafilfili tare da kai kukansa ga Allah, sai gab da asuba mai daɗi ya yi awon gaba da shi. A ɓangaren kaka ma ranar bata rumtsa ba. Washe gari tun da safe ta wuce gidan Liman. Daidai lokacin zai shiga gida. Dawowar shi kenan daga masallaci. "Mama, ina kwana?" Ya faɗa cike da girmamawa. "Lafiya lau Malam Liman, ya iyali?" "Alhamdulillah mama, mu shiga daga ciki." Yayi maganar tare da nuna mata ɗan ƙaramin ɗakin da ke kusa da su. Bayan sun shiga sun zauna, mama ta kalli Malam Liman ta sauke sassanyen numfashi, cikin sanyin murya ta soma magana, "Malam Liman, batun Abdulmalik ne. Lamarin nashi sai ƙara tsauri yake." Nan ta shiga bashi labarin abin da ya faru jiya. Ajiyar zuciya Malam Liman ya sauke tare da kallon kaka da jikinta duk yayi sanyi. "Mama, tabbas akwai wani babban al'amari da ke tattare da wannan yaro. Daga ɗayan ɓangaren kuma akwai masu son cutar da shi." Jin haka yasa a tsorace ta zaro idanu jin abin da Malam Liman ya faɗa. "Malam Liman, wannan wani irin lamari ne? Malam Liman, meye ma mafita a yanzu?" Kaka ta faɗa a raunace. "Mama, mafita ɗaya ce, ya dage da addu'o'i saboda rayuwar shi tana cikin haɗari muddin mugayen mutanen nan suka yi nasara a kan shi." "Inna lillahi, Allah ka tsare shi daga sharrin su. Amin ya rabbi. Mama, ina Abdulmalik ɗin yake?" Numfashi kaka ta ja kana ta fetar cikin tsananin damuwa da tashin hankali da take cikin, murya a dashe ta ce, "Yana ɗakinsa." Komi Malam Liman bai sake cewa ba. Rubutu ya soma yi a allo cike da nutsuwa. Bayan ya kammala, ya wanko da rubutun Zamzam, kana ya zuba su cikin gorar ruwa. "Yauwa mama, ga wannan." Ya riƙa sha yana shafe jikinsa. Hannu biyu biyu kaka ta karɓi gorar ruwan. Cikin tsananin farin ciki ta shiga yi mai godiya. Da sauri ya dakatar da ita cikin girmamawa ya soma magana, "Haba mama, meye abin godiya? Ai yi wa kai ne. Mahaifin yaron nan kafin Allah ya yi mishi rasuwa mun yi zaman mutunci da shi. Allah dai ya tsare shi daga sharrin miyagun nan." "Amin ya rabbi Malam Liman. Ke ma Allah ya biya ki mama, yadda kika yi tsayin daka akan Abdulmalik, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana." "Amin ya Allah, ya Allah ya yi albarka." Har ƙofar gida ya raka ta, kana ta wuce gida cike da ƙwarin gwiwa. Tana gab da shiga gidan Abdulmalik ya shigo, ya iso, fuskar shi ɗauke da murmushi. Kallo ɗaya zaka mishi ka fahimci akwai rashin isasshen barci a tare da shi. Cikin sunkuyar da kai da muryar shi da ke dishashe har yanzu ya ce, "Kaka, ina kwana? Abdulmalik, an tashi lafiya?" "Lafiya lau kaka, ya jiki?" Haka ta riƙa jera mai tambayoyi yana bata amsa. Kana suka wuce cikin gida. Da gudu Maryam ta ƙaraso wajen shi ta rungume shi, ya ɗan yi baya kamar zai faɗi. "Ke, ki a hankali."
Ke kiyi a hankali fa, kar ki kada shi, cewar kaka. Kai ta cuta cikin ƙirjinsa tana shashsheƙar mai daɗi. Cikin wani irin yanayi mai cike da kasala ya fara janye ta daga jikinsa. Yaya Malik ya janye ta daga jikin shi. Yaya Malik hakan yasa ya buɗe idanunsa cikin sauri ya janye ta daga jikinsa tare da matsawa gefe. Kallo ɗaya ya mata ya kawar da kai gefe. Maryam ta lumshe idanu ta buɗe akan fuskarsa. Yaya Malik, jiya baka yi barci ba. Juyawa yayi tare da kallon kaka cike da tsuke fuska yace, "Nayi." Kallon mamaki kaka ke masa. Wani irin kallo ne ya watsa mata cikin ɗaya ɗaya. Ki yi sauri mu wuce makaranta. A gurguje suka karya. Kana kaka ta bashi ruwan maganin ya sha ba tare da ya san na meye ba, saboda ya san kaka ba za ta cutar da shi ba. Bayan ya sha ya shafe jikinsa. Kana suka fice daga gidan. Yana kai ta makaranta kana ya wuce kasuwa. A hankali kwanaki suka ci gaba da shuɗewa yayin da kaka ta ci gaba da ba Abdulmalik rubutu da Malam Liman ke aiko mata duk safe. A ɓangaren Abdulmalik da Maryam, shaƙuwarsu sai ƙara ƙarfi take. Tuni su Maryam sun kammala jarabawarsu. Ranar da aka karɓo sakamakonta, ranar kowa ya shaida saboda tsananin farin ciki da take ciki. Kasancewar ta yarinya mai ƙwazo, tun shigarta makaranta ita ke ɗaukar na ɗaya a class ɗinsu. Duk da sun yi hutu, kullum dare sai sun yi karatu kamar yadda suka saba. A ɓangaren Islamiyya tana ɗaya daga cikin yara masu ƙwazo da hazaƙa. Tana daga cikin waɗanda za su sauke a shekarar nan. Waiwayo adon tafiya. Malam Aliyu Gwani shine cikakken sunan mijin kaka. Babban malami ne mai tarin ilimin addini ɗaya da ya taka muhimmiyar rawa a duniyar Musulunci. Kasancewar shi yayi gwagwarmayar rayuwarsa ta neman ilimi lokacin ƙuruciyar shi a garin Karaye ta jihar Kano. Hakan yasa ake kiransa Malam Gwani Karaye. Matarsa ɗaya a duniya, Maryam Kaka, wadda ta kasance 'yar gwaggonsa. ‘'Ya'yansu biyu, Abdullahi shine babba, sai Ibrahim mahaifin Maryam. Tun daga Ibrahim kaka bata sake haihuwa ba. Haka suka ci gaba da renon 'ya'yansu cikin kwanciyar hankali. Abdul da Ibrahim sun taso cikin haɗin kai da tausayin juna da ƙaunar junansu. Hakan yasa iyayensu ke tsananin son su, komai a tare suke. Haka kwanaki suka ci gaba da shuɗewa zuwa yanzu Abdul da Ibrahim sun zama samari, tuni sun kammala secondary school, har Abdullahi ya tafi jami'a, Ibrahim kuma ya ci gaba da neman ilimin addini a wajen mahaifinsu. Ya rayuwa ta yi ta tafiya cikin kwanciyar hankali. Abdullahi bayan ya kammala jami'a, Malam Aliyu Gwani ya ba su jari suka yi kasuwanci. Cikin hukuncin Allah kasuwancin su ya fara haɓaka. Ciki suka biya wa iyayensu suka biya musu aikin hajji. Ko da suka dawo sun dawo gida musu guda daidai da na masu kuɗin ƙauye. Suna da kamfani da ke sarrafa shinkafa kan farashi mai sauƙi. Kamfanin su na sananne ne kamfani ne saboda sauƙin kayan su wanda suka saka wa Gwani Rice Limited. Zuwan da Abdullahi yake a birni nan Allah ya haɗa shi da Kubra Galadima. Mahaifinta babban attajiri ne kuma sananne ne. Ita ce 'ya ɗaya tilo a wajensa. Kubra yarinya ce da ta tashi cikin gata tun tana ƙaramarta. Mahaifiyarta Allah ya mata rasuwa wajen haihuwa. Cikin ƙanƙanin lokaci soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Ba wani ɓata lokaci aka yi buki, taro ya tashi lafiya. Ranar su kaka suka kai musu ziyara a birni, sam basu samu tarbar ƙwarai ba daga wajen Kubra. Daga ƙarshe dai suka tattara kayansu suka dawo ƙauye. Bayan aurensu da wata 2 Allah ya yi wa mahaifin Kubra rasuwa. Sun shiga tsananin tashin hankali, hakan ya haifar da zubewa ɗan ƙaramin cikin da ke ɗauke da shi. Sai dai ta yi jinya a asibiti tsawon sati 2. Haka suka ci gaba da rayuwa cikin kwanciyar hankali, arziki tana haɓaka. Tsawon shekara 2 kenan da aurensu zuwa yanzu Ibrahim ya zama cikakken malamin addini kamar mahaifinsu. A ɗayan ɓangaren kuma baban attajirai a ƙauyensu. Lokacin Hauwa'u ta kawo masu jiya ɗayar ƙanwar kaka. Yarinya ce kyakkyawa ga nutsuwa da kunya. Soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninta da Ibrahim. Hakan ya yi wa kaka daɗi kasancewar 'yar uwarta ce.
Ta ko'ina. Ba da ɓata lokaci ba aka yi bikin su, suka tattara suka wuce birni, kasancewar gidan su a haɗe yake. A lokacin Kubra ta shiga damuwa da jin gida ɗaya za su zauna da Ibrahim, tunda Hauwa'u ta tare a birni bata jituwa da Kubra. Kullum cikin hantarar Hauwa'u da zaginta take da ita da har Ibrahim ɗin ma. A tunaninta dukiyar Abdullahi suke so. Don bai taɓa gaya mata dukiyarsu a haɗe take ba, saboda Ibrahim ba dukiyarsa ce a gaban shi ba. Hauwa'u da Ibrahim rayuwa suke cikin tsananin farin ciki da ƙaunar juna. Kubra tun barin da tayi bata kuma samun ciki ba. Lokacin da ta fahimci Hauwa'u ciki gare ta, sosai hankalinta ya tashi, ƙiri-ƙiri take nuna tsanar cikin Abdullahi, sam baya jin daɗin halayyar Kubra. Hakan Ibrahim suka ci gaba da renon cikin su cikin kwanciyar hankali har Allah ya sauke ta lafiya. Ta haifo santalela 'yarta kyakkyawa. Murna wajen Abdullahi ba a ko magana. Ranar suna yarinya ta ci sunan kaka Maryam. Kaka ta hana a saka mata laƙani, wani lokacin su kira Maryam ko kuma Mamana. Maryam na da shekara 1 Allah ya yi wa Malam Gwani rasuwa. Ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba wannan lokaci. Kaka ta yi kaman za ta zare don kiɗima. Abdullahi shine ya zame musu mahaifinsu bayan rasuwar Malam Gwani. Ya kama mahaifiyarsu da ɗan uwan shi, suka haɗa kansu, ba mai jin su sai Allah. Suna ƙaunar junansu matuƙa da mutunta juna, komai za su yi sai sun shawarci juna. Bayan kaka ta gama ta kaba, ba yadda ba su yi ba ta dawo birni ba, ta ƙi, haka suka haƙura suka bar ta. Lokaci lokaci sukan zo kai mata ziyara, ita ma takan kawo musu ziyara idan ya zo, har ta koma ba wani abin kirki da ke shiga tsakaninta da Kubra. Rayuwa suke cikin kwanciyar hankali. Ranar da aka yaye Maryam suka shirya zuwa ƙauye kai Maryam wajen yaye. A hanyar su ta dawowa suka yi haɗari, nan take suka rasu. A lokacin ba ƙaramin tashin hankali kaka ta shiga ganin gawawwakin su. A ɓangaren Abdullahi, har aka yi jana'izar baya cikin hayyacinsa. Duk sanda Maryam take kukan yunwa, haka za su saka ta a gaba suna kuka, tana kukan rashin nono, suke suna kukan tausayinta. Hakan yasa suka ɗauki haka suka yi ta lallashin Maryam tana ta kuka. Mama ta dawo ɓangaren Ibrahim da zama, ta ƙi, ta hana, ta haƙura ya bar ta a ƙauye ma. Maryam na da shekara 2.5 Kubra ta haihu. Murna wajen Kubra ba a magana. Ranar suna yaro ya ci sunan Malam Aliyu, suna kiransa da Haidar. Maryam tana son Haidar, sam Kubra ba ta son Maryam. Ta raɓe shi. Duk yadda Abdullahi yake iya ƙoƙarinsa wajen nuna mata Maryam da Haidar duk ɗaya ne, sam ta ƙi ɗaukar hakan. Daga ƙarshe ma ta ƙara tsanar Maryam saboda irin son da Abdullahi da kaka suke nuna mata. Bayan ƙura ta lafa aka raba gado, kaka da Abdullahi duk suka bar wa Maryam. Sai a lokacin Kubra ta san dukiyarsu a haɗe take. Haka Abdullahi ya ci gaba da juya dukiyar Maryam tare da tashi. Rayuwa na ci gaba da shuɗewa zuwa Kurba. 'Ya'yan Kubra uku: Haidar, Khalil, Hauwa'u, suna kiranta Nana. Zuwa yanzu Abdullahi bai da kowa sai kaka da iyalansa. Haka kaka ta ci gaba da kula da Maryam cikin kwanciyar hankali. Abdullahi baya bambanta Maryam da 'ya'yansa. Duk lokacin da ta cika shekara 3, Abdullahi ya matsa su dawo birni saboda karatun Maryam. Ba yadda kaka ta iya, suka tattara suka dawo birni ba don ta so ba. Zuwanta ya zame mata damuwa tunda kaka da Maryam suka dawo birni da zama. Kubra na kullum cikin habaici habaice take, tana faɗin tunda an raba gado an bawa kowa nasa, zaman me suke a gidan? Ko so suke su ga bayan dukiyar Abdullahi? Tun kaka na haƙura har ta kai ga yi wa Abdullahi magana ya jawa Kubra kunne. Hakan ya janyo tashin hankali tsakanin Kubra da Abdullahi har ya haifar da saki tsakaninsu. Ganin haka yasa kaka ta yanke shawarar suka koma ƙauye tare da Maryam. Ranar da za su tafi, Abdullahi da hawayen shi, a ganinsa kamar bai riƙe amana ba. Nan kaka ta shiga lallashin shi akan yayi haƙuri, karatun birni da ƙauye duk inda mutum yayi ba zai wuce arzikin shi ba, tunda su ma a ƙauye suka yi karatu har suka kai matsayin da suke a yanzu. Sosai maganar kaka ta shige sa. Bayan sun koma ƙauye ya gyara musu gida da duk wani abun buƙata, saboda kaka ba mai son ƙyale-ƙyale bace.
Sam zaka ce tana ɗaya bata ma son komai. Duk da haka gidanta ɗaya daga cikin gidajen na masu kyau ne a ƙauyen. Kayan abinci duk wata yake turo mata. Haka suka ci gaba da rayuwa cikin kwanciyar hankali da walwala. Tuni an saka Maryam a makaranta. Abdulmalik yaro ne na nutsatstse. Dawowar ƙauyen ba da jimawa ba Allah ya yi wa mahaifiyar shi rasuwa. Haka suka ci gaba da rayuwa tare da mahaifin shi. A lokacin shekararsa 10 zuwan da yake gidan kaka ɗiban ruwa na Allah ya haɗa jinin shi da Maryam. Wata irin shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanin su. Ranar da ba makaranta, idan ya zo gidan su Maryam baya komawa sai dare. Mahaifin shi ɗan kasuwa ne, yana sayar da dabbobi. Duk lokacin da zai yi tafiya, a gidan kaka yake barin Abdulmalik, kasancewar bai da ɗan uwa a garin, kaka ce ta zame mishi dangi. Haka suke rayuwa tare da mahaifin shi cike da ƙaunar juna. Mahaifin Abdulmalik mutumin kirki ne. Abdulmalik na JS3 Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa a can garin da yake zuwa kasuwanci. Lokacin da labarin mutuwar tasa ta riski kaka da Abdulmalik, sun shiga tsananin tashin hankali. Haka ya ci gaba da rayuwar shi cikin kulawar kaka da ta ɗauke shi tamkar jikanta. Bayan rasuwar mahaifinsa, ba yadda kaka bata yi ba akan ya dawo gidanta da zama, ya ƙi, cewar shi baya son barin gidan saboda mallakin mahaifin shi ne. Da taimakon kaka Abdulmalik ya kammala secondary school. Abdulmalik yaro ne mai son neman na kansa. Baya kammala secondary ya ci gaba da neman aiki da duk bai samu da duk abin da yake nema, komai yake zuwa ya nema don kanshi. Hakan yasa ya nemi aiki a kasuwar nan. Allah ya haɗa shi da Oga Kabiru da yake fake masa shago da ɗan aikace-aikace. Duk sati yake biyan shi 5,000. Kasancewar Abdulmalik yaro ne mai nutsuwa da amana, hakan yasa Oga Kabiru ke ƙaunar sa. Duk lokacin da yake zuwa birni sayan kaya, da Abdulmalik yake zuwa, kasancewar bai yi karatu a duk lokacin, yaran shi ba kaman.